Eh wai ki ji jahilci
Inna lillahi wa inna, yanzu maganan nan ma sai da aka faɗe shi.
Wancan abin da na ji ba ƙaramin
Rikicin G-Fresh da Sadiya Haruna tsugune ba ta ƙare ba. Mata, ku guji duba wayoyin mazajenku, cewar Kwankwaso. Labari da ɗumi-ɗuminsa shi ne rikicin auren G-Fresh da Sadiya Haruna ya dawo sabo. Har yanzu dai tsugune ba ta ƙare ba tsakanin Sadiya Haruna da G-Fresh. Lalle dai abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa. Wannan labari dai ya fito ne a wani live bidiyo da aka gudanar da ƙawayen Sadiya Haruna a TikTok, inda Sadiya Haruna take bayyana irin abubuwan da yake faruwa, sannan kuma take bayyana wa mutane cewa lalle fa rikicinsu bai lafa ba, yanzu ma aka fara. Wannan live bidiyo dai ya matuƙar ɗaga hankalin masoyan G-Fresh, domin yadda aka ji Sadiya Haruna tana tona mai asiri da kuma sauran wasu abubuwan da suka faru. Ga dai faifan live bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ya kusance ni, wata ta ce wai ita ta jawo shi da ya mun son ɗaya da bai karkata zani ba ko menene Hausa, wai sai yake ce musu a'a ba son ɗaya ba, ki ci jahilci.
Inna
Eh wai ki ji jahilci
Inna lillahi wa inna, yanzu maganan nan ma sai da aka faɗe shi.
Wancan abin da na ji ba ƙaramin
Wallahi
Wallahi sai da aka faɗa, ba ki ji ta girgizar abin ba ko?
Inna lillahi.
Yar Mali.
Gaya musu.
To ma banda jahili.
Yana so ya yi provoking ɗina ne, ni kuma sai in zo in ce wallahi ƙaryanka baka taɓa yi ba, ai mun zama jahilai. Ya ce ya yi, in ce ban yi ba.
Eh gaskiya.
Allah ya kashe ni ranar da zai furta wannan kalman. Can Allah ya shiryar da shi masu
Gaskiya
Alƙali ma tambaye ki ma kika ce ba a ban magana.
cikin kuma da kuke kuma Allah ya shiryar da ku. Ni ka isa ka ingiza ni da kowace kalma in ce ka yi ko baka yi ba.
Bari ki ji. Akwai wani rigima da ya faru a auren TikTok. Anti Saida, bari in baki shawara daga yau, ko da kin samu miji nan gaba, dan Allah dan Annabi kar ki posting ɗin shi a TikTok.
Gaskiya.
Ba zan yi ba ma, shawaran da kowa yake ban ba zan yi ba.
Mugun bakin da aka yi muku da auren ku ko, wallahi shi kaɗai ya isa ya lalata abin nan.
Kuma kwaɗayinsa ne ya ja masa 'yar Mali.
Kai, wannan maganar ki gaskiya ne, 'yar Mali. 'Yar Mali.
Kina ji 'Yar Mali, 'yar Mali, kina ji na?
'Yar Mali, 'yar Mali. 'Yar Mali.
Idan kina ji na kice kina ji na.
Ina follow Kamar na follow ɗinki ko? A kamar ma
'Yar Mali.
Wane ne ke magana?
Ni ma bari in danna mata following.
'Yar Mali, ina magana ne.
Gaskiya ni ma bari in danna mata following.
Kan wannan maganar. Usman Jabal.
'Yar Mali.
Wallahi kin san mugun baki kuwa? Ani yanzu ko soyayya nake yi da kai ban nuna.
'Yar Mali, 'yar Mali, ki shiru ki saurare ni kafin ki karasar da Allah, ki yi haƙuri. Kin san me ya jaza mu abun nan?
Ina jin ki.
Kin san me ya jaza mu abun nan?
Ɗauko mu sifu bai.
Mun yi auren mu bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda manzon Allah ya umurce mu mu yi auren mu, haka muka yi auren mu mai tsafta. Sai at the end of the day, saboda kwaɗayin kuɗin da za a je a baka a gurin dinner da son abin duniya.
Haka ne.
Sanda na shafa sati 3 a Saudiya na zo, ina kika taɓa gani inda aka shafa fatiya an yi aure ta tsafta, wai kuma wai bayan wata ɗaya sai a zo a sa dujal a ciki? Idan ba hau da masifa ba, Allah bai son ka da alkhairi. Allah yake nuna maka matsayinsa wallahi a duniya kafin ka koma.
Gaskiya ne.
Idan ba kwaɗayi ba, ina aka taɓa ɗora aure mai tsafta irin haka, wai bayan wata ɗaya a zo a yi dinner?
Sai da ɗauko mu sifu bai.
To dinner bakin kika yi ba dama?
An kira shi ba ƙara.
To ya zan yi da samarin kakana? Abin da ya zama dole lokacin aikin boka da malamai na aiki a kaina sai
Ɗauko ɗauko mu sifu bai.
Guda.
To, amma kin san me zan baki shawara?
A'a.
Kin gani na farko ke mace ce, kina da yara. Dan Allah wannan shirin da kike yi ya zama shine makaminki.
Yar Mali, ban da yara, ina da marayu, yarinya na guda ɗaya a duniya. Idan kika ce yara, maganin jahilai yauwa, ina da ƴaƴa
Yau, Yawwa, kina da yarinya ɗaya ko kamar ni ne, sim 1 kenan.
Eh.
Kina da yarinya ɗaya ko mace ce ma ke ma ke.
Sim one ɗaya 'yar Mali?
Yaro ɗaya sim one ne mana. Yaro ɗaya sim one ne.
Sim one.
A'a, sim 1 ne mana. Ai sim 2 shine babban aiki.
To fa, 'yar Mali duniya ce wai sim one obe.
I learned something here.
Gaskiya.
Kina ji na? Kina ji na? Wallahi kar ki saki ki yadda ki ce ko ki ɗauko recording. Wallahi ki sala kina ɗauko recording ɗin nan fa mutane dariya za su miki bayan sun san kin yi shiru.
Kuma ki zo kina wannan abu.
Wani irin dariya ne ba a yi mun ba, 'yar Mali?
Ai kin wuce wurin.
Na ba da 24 hours, wallahi idan aka karyata ni sai na saki haƙuri.
Ki yi
Enough is enough.
Ni fa yanzu an taɓa fa wallahi.
Wani dariya ne ba a mun a social media ba?
Kin san wani abu? Wallahi tallahi Sayyada, social media ba duniya ba ce.
Wani irin zagi ne ba a yi mun a social media ba?
Kin san da cewa akwai wani
Da zagi yana fita a ciwo a cikin mutum, da duk jikina ciwo ne. Wani irin dariya ne ba a mun ba wanda zan ji tsoron shi na
Ni dai
Abba Haidar, tana addu'a wallahi, tana addu'a. Addu'a da ya wannan nasara na tana addu'a.
Tana addu'a sosai.
Bari ki ji.
Mu ma muna taya ta addu'a. Mu ma muna taya ta addu'a.
Bari ki ji Anti Sayyada, dan Allah dan Annabi ina nema, kin ga dai baki san ni ba ko? Kawai dai ki yau ne, ko da shike ba yau ne kika taɓa ɗauko ni, kin taɓa ɗauko ni muna tare da su Shagari. Dan Allah dan Annabi, dan girman Allah, ba dan ni ba. Dan Allah dan Annabi kakki yadda ki zo wasu mutane.
Shagari ma ya kira ni ya nema tuba, na manta ban gaya muku ba, yanzu mun shirya da Shagari, ya kira ni ya ce in yafe mishi. Da ko wannan jahilin haka yayi, wallahi da abun bai kai har wani haka ba.
To a wannan lokacin kowa zai ji haushin ki ne.
Kin san dai ba abin da Shagari bai mun ba, har cewa yayi wai ya je gurin dina na ba abinci. Amma da ya gano gaskiya, wallahi ya kira ni kuma mun shirya, kuma bana tunanin abin da ya mun. To da wasu jahilai za su gane laifinsu su zo su ce a yi haƙuri, da abin bai kai har war haka ba.
'Yar Mali, ga wani ya baki ansa, wani ya baki ansa tambayar ki.
Ya ce mene?
Wai ke 'yar Mali.
In ta yi shiru ai ta tuna abin da ya faɗa
Ya ce ke 'yar Mali ai tunanin abin da ta faɗa gaskiya ne.
Ta nuna abin da ya faɗa gaskiya ne.
To menene idan ya faɗi gaskiya ɗin?
A'a, kaga dakata Mali, kaga kamar maganar Dubai Luxury.
Menene?
Yanzu mutane sun ji duk abin da ke faruwa yi. Amma ya je ya kafa bidiyo ya ce wai abokin shi ne, kuma ko ganin shi bai taɓa yi ba, ko magana ba su taɓa yi ba.
Jama'a, ina gan bata fahimce ni bane. Yar Mali, kina ji?
Eh.
Bari in fahimtar da ke.
Yi mata bayani, 'yar Mali fa yanzu.
Yau akwai Kur'ani a kaina, kuma duk abin da nake malamai sun ina tambayar malamai suna gaya min.
Eh.
Ba a taba jin sabon magana a bakina ba. Zan mishi aikin loya ne. Kin gane? Menene aikin loyan da zan mishi? Na farko, akwai voice note ɗin da yake cewa wai ni na kore shi ƙarfe 2n dare a gidana, kuma mutane sun ɗauka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine mata ku guji duba wayoyin mazajenku, cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Fitaccen ɗan siyasa sannan kuma ɗan takarar shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙasa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana wani jawabi a yayin da yake aurar da zaurawa a jihar Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso dai, wanda ake wa laƙabi da madugun siyasa, ya yi magana ne akan leƙen wayoyi da matan mutane suke yi wa mazajensu, wanda ya kira hakan ga idan suna son zaman lafiya to lalle mata su daina leƙe-leƙen wayoyi da sauran abubuwan da ba su dace ba, domin kuwa irin wannan abubuwa su ne suke jawo matsaltsalu da dama. Rabi'u Musa Kwankwaso dai ya ƙara da cewa lalle duba irin waɗannan wayoyi ko a addini babu kyau, ka dinga yi wa mutum bincike, kana masa ƙaƙabe-ƙaƙabe da kuma tuntsuro abubuwan da yake aikatawa. Amma sai dai kuma ita kanta auren gatan da aka gudanar, 'yan jam'iyyar APC ta jihar Kano bai musu daɗi ba, domin kuwa yanzu haka sun fara gutsuri-tsomi da makirci da ɗauko abubuwan da Kwankwaso suka yi wanda ba daidai ba suna sakawa a social media domin su yi alaƙa da wannan aure su ɓata shi. Amma sai dai duk abin da suke aikatawa ya zama na banza, domin tuni Juma'a aka ɗaura wannan aure ranar Juma'a, sannan kuma aka ƙara abubuwa, aka yi walima da sauran malaman addini irin su Malam Ibrahim Daurawa, Kabiru Gombe da sauransu, inda suka dinga yabo da kuma fatan alkhairi ga wannan abu. Ga dai faifan bidiyon yadda abubuwa suka kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Cikowa ce cikowa, cirundo ya cincirundo.
Ma sun manta cewa suke sai an yi takwas. Ku an waye ne, ku yi haƙuri wani gurin masallaci da gurin ibada, mu kyautata ibadan mu. Da na mun san zumuɗi ne da jin daɗi ya ɗauke ku. Muna addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya. Mai rahoto Katim Ibrahim Kulkul.
Mata za a yi mana tambaya akan abin da aka bamu amana a ranar alkiyama. Maza za a yi musu tambaya akan amanar mu, mu ma za a yi mana tambaya akan amanar su. Don haka, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye amanonin da Allah ya baku na mazajen ku. Mace za a yi mata tambaya akan iyalan gidanta da mijinta. Yaya ta rayu da shi, yaya ta riƙe shi. Don haka ku sani cewa duk matar da ta ci amanar mijinta, ko a shimfiɗarsa, ko kuma a dukiyarsa, ko kuma a fuskarta, ko kuma abin da ya shafi iyalan gidansa, Allah zai mata tambaya akan amanar da aka bata. Don haka ku kiyaye, mu ma mu kiyaye iyayenku. Ya Ubangiji, ka taimake mu ka tsayar da kafafuwan mu akan abin da kake so.
Amin.
Dan girman Allah, ku zamanto masu biyayya ga mazajen. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ta gari ita ce wacce idan ka kalle ta zuciyarka za ta yi sanyi, hankalinka zai kwanta da ita. Idan ka bata umarni za ta bi ka, idan ka hana ta za ta hannu daga abin da ka hane ta. Kuma mace ba za ta zama 'yan aljanna ba har sai ta sami yardan mijinta. Babu wata.